Hajji rukunin Islama. A cikin shirin na yau, Hukumar Alhazan Najeriya ta yi ƙarin haske kan rahotanni da ke yawo cewa an rage wa alhazan wasu jihohin ƙasar kuɗin guzurin da ya kamata a basu a Saudiyya.
Batun kuɗin guziri haƙƙi ne da nauyi na jihohi, ba na NAHCON bane al'umma. Haƙƙi ne na jihohi, ba na NAHCON bane. Don haka jihohi, muna roƙonku ku yi dubara duk da ta kaya da za ku iya a ba mu wayannan bayan Allah abin da aka alwarta musu.
Malamin addinin Islama Dr. Abdullah Gadon Kaya ya gargaɗi maniyata aikin hajjin bana.
Yanzu a tahowar mu akwai waɗanda sun ɗebi goro da yawa, sun kashe kuɗi, goron 200,000, 300,000, goron kaza lodi, duk an ƙwace a airport. To me amfanin wannan mutum ya asara? In ma ba ƙwace airport ɗin Najeriya ba, ko mutum ya bada cin hanci ya wuce da shi, in ya je Saudiya sai sun ƙwace.
Idan aka biyo mu, za a ji kuma sauran muhimman abubuwa da ya kamata alhaji ya yi kafin ya baro Najeriya.
A ɓangaren labarai kuwa za ku ji cewa mintuna 10 ne kaɗai aka ƙayyade wa mahajjata su yi a cikin rauda, sannan izinin shiga raudar sau ɗaya ne a shekara. Jirgin sama ɗauke da mahajjatan ƙasar Pakistan ya yi saukar gaggawa kafin ya idasa isa da su birnin Jidda na Saudiyya. Duk dai a cikin labaran za ku ji cewa hukumomin Saudiyya sun sanya dokar da za ta sanya mutane neman izini kafin shiga a dama da su aikin hajji, musamman ma ga 'yan asalin ƙasar da masu izinin zama Saudiyyar.
Jama'a barkanmu da fara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na hajji rukunin Islama. Shiri ne da zai riƙa kawo muku wainar da ake toyawa kan hajjin bana, kama daga jigilar mahajjata da dawo da su gida Najeriya da ma faɗakarwa kan yadda za a yi ibada karɓaɓɓiya. Sa'an nan, za mu riƙa tattaunawa da alhazai da ke can Saudiyya, gami da waɗanda tuni sun riga sun sauke wannan ibada da ke cikin ginshiƙai biyar na addinin Musulunci ga wanda Allah ya hore musu. Shirin Hajji Rukunin Islama shiri ne da Hukumar Alhazan Najeriya NAHCON ƙarƙashin jagorancin Alhaji Jalal Ahmad Arabi ta ɗauki nauyin kawo muku, wadda kamfanin sadarwa na Dutsen Kura Media Communications ke tsarawa. Sunana Umar Ibrahim, zan ja ragamar shirin. To shirin zai riƙa farawa ne da labaran duniya kan aikin hajjin bana. Ga Abdullahi Garba ne ɗauke da shi.
Hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya wato NAHCON ta gargaɗi maniyata da su guji yin tafiya Saudiyya da haramtattun ƙwayoyi, goro, taba sigari da sauran abubuwan da aka haramta zuwa da su ƙasar Saudiyya. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakiyar daraktar hulɗa da jama'a ta hukumar ta NAHCON Hajiya Fatima Usara, ta ce hukumar ta tunasar da mahajjatan cewa Saudiyya tana da tsauraran dokoki kan safarar miyagun ƙwayoyi da take yanke hukuncin kisa akan laifin. Hukumar ta NAHCON ta kuma yi kira ga maniyata da kada su manta da manufar zuwa ƙasar Saudiyya domin sauke farali. Hukumar ta tunasar da mahajjatan cewa manufar tafiyar tasu zuwa Saudiyya ita ce domin su gudanar da ibada. Don haka kada su shigaltu da ayyukan da za su keta alfarmar aikin hajjin nasu. A wani labarin ma hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya wato NAHCON ta shawarci maniyyata aikin hajji da su riƙa tafiya da katin nan nasu na shaida da ake ma lakabi da nusuk ɗinsu a duk inda za su tafi. Katin shaidar na nusuk wani kunshin takardu ne da ake buƙata domin tantancewa da shiga masallacin harami da mashair a lokacin aikin hajji. A cikin wata sanarwa da mataimakiyar daraktar hulɗa da jama'a ta hukumar ta NAHCON Fatima Usara ta fitar, ta ce hukumar na son magance matsalolin ƙorafe-ƙorafen da ake fama da su a baya-bayan nan dangane da kama alhazai ko hana su shiga masallacin harami da ke Makka saboda rashin katin nasu na shaida na nusuk. Hukumar ta yi tarukan tattaunawa daban-daban da hukumomin kula da aikin hajji na jihohi kafin a fara jigilar maniyyatan, Inda ta jaddada muhimmancin katin na Nusuk a matsayin muhimman takardu da ake buƙata domin tantancewa da kuma samun damar gudanar da aikin hajji. Jirgin sama samfurin PK 839 ɗauke da maniyata aikin hajjin ƙasar Pakistan ya yi saukar gaggawa a filin jirgin sama na Riyadh biyo bayan waɗansu matsaloli da jirgin ya fara samu. Sai dai hukumomi sun ce bayan an magance matsalar, jirgin ya idasa isa Jidda duk a cikin Saudi Arabia. Jirgin ya baro birnin Karachi da misalin ƙarfe 10 na daren Juma'a. Fasinjojin da ke cikin jirgin ne dai suka ji kamar ƙara fashewar wani abu, inda suka ankarar da masu kula da jirgin. Ya zuwa yanzu dai an samu mahajjata kimanin 41,477, kuma nan da kwanaki 10 ake sa ran samun ƙarin mahajjata 28,628 daga ƙasar Pakistan zuwa aikin hajjin na bana. Ƙasar Saudi Arabia ta ce ta bullo da wata sabuwar doka da za ta tursasa wa mutane neman izini kafin samun damar gudanar da aikin hajji. Hukumomin ƙasar sun ce ba da jimawa ba za a fara cin tare duk wanda aka samu da ƙeƙashe ƙasa ga dokoki da ƙa'idojin da aka gindaya. Sabuwar dokar dai mai taken "Idan baka samu izini ba, ba za ka gudanar da aikin hajji ba", za ta yi aiki ne a birnin Makka, muhimman wurare da wuraren ziyara da tashar jirgin ƙasa ta harami da shingen binciken jami'an tsaro da cibiyoyin tantance alhazai. Kamfanin dillancin labaran Saudi Arabia ya rawaito cewa za a ci gaba da amfani da wannan doka daga nan har zuwa 20 ga watan Yuni na wannan shekara. Sanarwar ta ce dukkanin wanda aka kama da laifin keta wannan doka za a ci shi tare kuɗi riyal 10,000 kuɗin Saudiyya, kwatankwacin dala 2,666. Dokar ta ce idan aka samu wanda ba ɗan ƙasar Saudiyya ba ko wanda bai da izinin zama ƙasar ta Saudiyya, za a mayar da shi ƙasarsa, sannan a hana shi sake zuwa Saudiyya na waɗansu shekaru. Hukumomin ƙasar Saudiyya sun ce daga yanzu dukkanin wani mahajjacin da ya je aikin hajji a ƙasar zai shafe mintuna 10 ne kacal a cikin rauda a lokacin da ya je ziyara. Kazalika hukumomin sun sanar da cewa daga yanzu za a riƙa ba da izinin shiga raudar a masallacin fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ne sau ɗaya a shekara. Waɗannan sabbin dokoki dai na daga cikin ƙa'idojin da babbar hukumar da ke kula da masallacin na manzon Allah ta fitar. Hukumar ta ce idan alhaji bai samu damar yin amfani da izinin da ya samu na ziyara a rauda ɗin ba, to kuwa sai ya sake sabon lale na neman sabon izini. Ta ƙara da cewa yin hakan ne zai ba waɗanda ba su taɓa zuwa ziyarar ba su samu dama su yi a tsanake. Hukumar ta ce kuma duk mai son ziyara a rauda ɗin ya kyautu ya zo wurin mintuna 15 kafin lokacin da aka bashi a takardar neman izinin da ya nema.
Labaran duniya kan aikin hajji kenan daga Abdullahi Garba Jani. Hukumar Alhazan Najeriya NAHCON ta nesanta kanta daga rahotanni da ke nuna cewa wasu jihohin Najeriya sun bai wa alhazansu kuɗin guziri ƙasa da dala 500 a ƙasa mai tsarki. A cikin wata tattaunawa da shugaban hukumar Alhaji Jalal Ahmad Arabi ya yi da gidan rediyon Jamus da ke ƙawance da DW Hausa, hukumar ta NAHCON ta ce hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi ne ke kula da waɗannan kuɗaɗe na guziri da ake baiwa kowane alhaji domin ya yi amfani da su a Makka da Madina. Ga shugaban na NAHCON da ƙarin bayani.
Mu a NAHCON mun tsaya kan cewa 500 ne. Kuma ga takardunmu a lokacin da muka aika 500 ne. Bayan Allah nan an gaya musu 500 ne. Ba wanda ya fito ya gaya musu akan cewa ba za su samu 500 ba. Idan tafiya ta fara, aka fara samun tuntube, ba zai kai 500 ba. Sai a zanna a gaya musu gaskiyar ga abin da ke da akwai, ga abin da ya biyo baya. Kuma na tabbatar ba zai gagara ba idan su ma jihohin suka zanna da bankunan, su nuna bankuna illar, domin wannan tamkar saba alkawari ne. Idan har aka ce an kauce da haka, bayan Allah na saba musu alkawari, to ba bai da kowa zai so ya ji haka. Na san wata ila su ma suna cikin ɗuma, suna cikin damuwa a jihohi. To ba amma duk da haka bai gagara su zanna da bankin su yi magana da su, su kuma al'umma su gaya musu gaskiya, su fayyace musu ga abin da ke da akwai ba. Ai wasu su mun ji da barbaru da suka yi ta yi.
Yanzu ciyaman, kamar kenan misali kada wata jiha ko wani alhaji mamaki idan har a misali a ce jihar Katsina ta ba da dala 500, jihar Kano ta ba da 500, wata kuma jiha bata ba da, ta ba da ƙasa da haka, kenan kada mutane su mamaki cewa wannan ma daidai ne misali.
Wallahi mutane kansu ji mamaki, domin wato sha'ani ne na irin ruwa fita kai. Ka san akwai wanda zai jimri karya alkawari, akwai wanda kuma zai ga duk da nauyin da ke kai da duk dubarbarun da zai yi, Gwanda ya bi su akan a ce ya saba alkawari, alkawari da aka ɗauka, wanda kuma wanda ya kamata ya ji daɗin wannan alkawari ba laifin shi ba ne, ba iya ba na baba a ce ya shiga cikin tasku. Jihohi da suka yi haka suka ba malaman 500, Allah ya saka musu da alheri. Dama abin da shugabanci kenan ya buƙata. Wani lokaci sai an sadaukar da kai, an bi hanya mai ɗaci, amma dai a cika alkawari. To muna fata akan su ma sauran jihohi da shike duk kamar yadda na sake faɗi, kamar yadda kuma zan sake nanatawa, batun kuɗin guzuri hakki ne da nauyi na jihohi, ba na NAHCON ba ne al'umma. Hakki ne na jihohi, ba na NAHCON ba ne. Don haka jihohi muna roƙonku ku yi dubara duk da ta kaya da za ku iya a ba mu wayannan bayan Allah abin da aka alwarta musu.
Ku hukumar NAHCON ku ne ke jagoranta gaba ɗaya duk wasu sassa na aikin hajji a Najeriya. Duka idan an je an dawo, watakila laifin zai dawo gare ku ne, wasu wanda ba su san harka ba su ce kuke da laifi. Kamar akwai wani mataki da kuka ɗauka na ladabtarwa idan har wata jiha bata biya kuɗin guzurin nan yadda ya kamata ba?
Su abokan tafiyar mu musamman jihohi mun nuna musu akan cewa wannan tafiya ce na a gudu tare a tsira tare. In akwai matsala ko in akwai cikas a wasu abubuwa da ake samu game da wannan tafiya, mu yi ƙoƙari mu tuntuɓi juna mu ga yadda za mu yi ƙoƙari mu magance shi. To wasu sun ji, wasu ko ba su ji ba. Kai hatta ma mun ce idan abun ya cimma gaci ko ya fi ƙarfin ku, ku yi ƙoƙari ku gaya mana, za mu nema cikin ladabi mu yi magana da gwamnoninku domin mu gaya musu illar da ke tare da abun da za a samu akasi a irin wannan tafiya. Ka san kamar yadda na faɗa zarajin, kamar yadda aka fara har zuwa yanzu, yau wannan, gobe wannan, jibi wannan, amma ba za mu ce mun mutunci ga malici ba. Dama duk abin da ya faru da sanin shi, kuma abin da yake yi babu a kuskure a ciki. Amma kaga yanzu ai da shi abubuwa suka tafi mun samu mun mitse. To wannan ma batun guzuri muna ba su shawara akan cewa su tabbatar sun magance wannan, domin duk wani abu da zai fito wanda zai zo ya ɓata tafiyar nan, har a ce an samu kan cewa jiha kaza ta yi fice a ƙaurin suna da ta yi, ko an samu tarzoma ko an samu tashin hankali. To gaskiya fi sabilillahi idan muka yi bibiye akan cewa duk shawarwari da muka ba da da kuma hanyoyi da ya kamata a bi a magance wannan ba a bi su ba don sakaci, to za mu ci gaba da gaya al'umma kan cewa wannan jiha ba ta yi daidai ba. Kuma baicin haka ma za mu yi ƙoƙari mu duba kundinmu mu ga wani irin horo za mu yi don saboda gaba wasu su ma su kauci yin irin wannan abu na ashe.
Shugaban hukumar alhazan Najeriya Alhaji Jalal Ahmad Arabi a cikin hirar da ya yi da gidan rediyon Jamus. Yanzu sai birnin Madina. Wani Alhaji ɗan jihar Zamfara wadda a karan farko ya je ƙasa mai tsarki a rayuwarsa, ya faɗa mana shauƙi na musamman da ya ji a Madina garin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama. Tasiu Abdullahi da a yanzu haka yake birnin Madina, a wannan tattaunawar da DW Hausa ya shaida mana irin shauƙi da ya ji ganin yadda burinsa na rayuwa na zuwa ƙasa mai tsarki ya cika.
Gaskiya jin daɗin da ni ji sai dai in ce alhamdulillahi, na gode ma Allah. Ba ma zan iya misalta irin shauƙin da ni ji ba da jin daɗi da farin ciki da yadda aka tarbe mu da abinci, aka karrama mu, aka ba mu wurin zama mai kyau.
Ka iya fassara mana ko ka bani labarin wani irin jin daɗi kake da ka zo Madina haka je masallaci ka ga ka a cikin masallacin manzon Allah, wani irin jin daɗi kake?
Gaskiya jin daɗin da na ji a rayuwata ban taɓa jin daɗin da na ji ba kamar a ce gani na zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi sallar jima'a a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na shiga rauda, na yi nafila, na yi addu'a. To ba zan ma iya misalta jin daɗin da ni ba da farin ciki. Na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai, sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah.
Akwai hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa wadda ake kira da National Hajj Commission of Nigeria, NAHCON. Shin wani irin godiya za ka yi mata?
Gaskiya muna godiya ga NAHCON, sai dai mu ce Allah ya saka musu da mafificiyar alkhairi don suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ka san duk yadda mutum ke iya bakin ƙoƙari ne, tunda mutum ɗan adam ne, to dole za a ɗan ga kasawa shi wani wuri. Amma ni ba inda zan cewa gaskiya na ga kasawa su. Suna ƙoƙari, suna ƙoƙari sosai. Allah ya saka musu da mafificiyar alkhairi. Kuma waɗannan shugabannin da ke wannan hukuma, Allah ƙara ba su ikon jajircewa su tsaya su yi aiki da gaskiya da amana, mu ci gaba da gamsuwa da irin ƙoƙarin da suke yi mana.
Tasiu Abdullahi, mahajjaci daga jihar Zamfara. Nan gaba a cikin shirin za a ji wata hira da shirin Hajji Rukunin Islama ya yi da wani tsohon alhaji, wadda ya bayyana irin abubuwa da yake begensu a aikin hajji, bayan shafe shekaru 10 da sauke faralin na aikin hajji.
Hakika babu laifi ya zama akwai hannunka mai sanda daga hukumar alhazai ta ƙasa zuwa ga alhazan da take jagoranta. Ya kai maniyaci, ka sani cewa wannan zafin rana ta nan ƙasa mai tsarki ta sha bambam da irin ƙasar mu Najeriya. Murabba'inta yayi nisan tazara da yadda muka saba gani a Najeriya. Ya kai maniyaci, ka guji yawan yawo a rana domin hakan yakan sa gangar jiki ta kamu da rashin lafiya. Ya kai maniyaci, da zarar ka ji jikinka ya canza daga yanayin da ka saba, ka garzaya asibiti mafi kusa da aka kafa na 'yan Najeriya, ko kuma a yi gaggawar sanar da jagorori ko wakilan da ke tare da ku a muhallanku. Ya kai maniyaci, ka kiyaye lafiyarka domin da lafiyar ne za ka samu damar sauke farali. Wannan saƙo ne daga hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ƙarƙashin jagorancin Malam Jalal Ahmad Arabi.
Madalla, barkanmu da komowa. Fitaccen malamin addinin Islama a arewacin Najeriya, Sheikh Abdullah Gadon Kaya, ya gargaɗi maniyata aikin hajjin bana da ba su kai ga isa ƙasa mai tsarki ba, da su guji zuwa da kayayyakin da doka ta hana. Malamin a wata tattaunawa da DW Hausa a birnin Madina ya bayar da wasu shawarwari ga maniyatan Najeriya da ke shirin zuwa aikin bana cewa durin tsi su yi ƙoƙari su kiyaye waɗannan abubuwa. Ga yadda tattaunawar ta kasance.
Duk miliyoyin da alhaji ya kashe, in dai bai yi don Allah ba, Allah bai zai ba shi lada ba. Da haka alhaji su sani, a gaya musu kowa ya karkaɗe niyyarsa ya taho don Allah, kada ya taho don wata manufa. Abin da bai kamata yi ba shine kada ya taho don riya, kada ya taho don riya, kada ya taho da niyyar riya, neman suna a san yayi. Kamar alhazai da suke karar da aikin hajjinsu da ɗauke-ɗauken hotuna suna haikowa Najeriya, yau ga su a Arfa, yau ga su a Ka'aba, yau ga su a kaza, suna nuna wa mutane cewa sun yi. Alhaji ya kiyaye duk abin da aka haramta a shigo da shi ƙasar Saudiya. Lallai, lallai, lallai kar ya taho da shi cikin abubuwan da aka hana. Haramtattun kaya na sayarwa wanda hukumar Saudiya ba su yadda ba a taho da shi. Duka alhaji ya kiyaye don kai ya asara. Yanzu a tahowar mu akwai waɗanda sun ɗebi goro da yawa sun kashe kuɗi, goron 200,000, 300,000, goron kaza lodi, duk an ƙwace a airport. To me amfanin wannan mutum ya asara? In ma ba ƙwace airport ɗin Najeriya ba, ko mutum ya ba da cin hanci ya wuce da shi, in ya je Saudiya sai sun ƙwace. Da haka alhazai ya kamata su kiyaye. Akwai wata shekara da na ga wani alhaji ya taho da kayayyaki su bushiya, fatar bushiya, matacciyar ƙaguwa da dai abubuwa waɗanda suke subhanallah abin zai baka tsoro, wanda mu a nan muna ga muna amfani da shi, amma su can fa ba su amfani da shi. So ya kamata alhaji ya ji tsoron Allah kuma ya kiyaye. Haka suka ƙwaƙƙwace kayan suka kama shi saboda ya shigo musu da abubuwan da su ba su saba da shi ba. Ka zo garin annabi da irin waɗannan abubuwa da su ya saba al'adarsu da addininsu. Sannan alhaji ya yi guziri, duk wanda zai taho kada ya taho ba guziri. Guziri yana cikin sharaɗi na aikin hajji, azzaduwar rahila. A yau da gobe ma dole sai ka yi guziri. Guzirin da za ka riƙe, kuɗaɗen da za ka kashe, da wanda za ka yi buƙatunka, da wanda za ka yi hadaya, da kuma guziri da za ka bar wa iyalinka a gida. Kada mutum ya zo ya bar iyalinsa cikin talauci, cikin yunwa, cikin buƙata. Shi ya zo nan yana cin naman kaza da madara. Dole ne sai alhaji ya yi guziri. Kada alhaji ya taho bai yi guziri ba. Wannan addini haka yake kuma yana da muhimmanci. Kamar damfara, akwai masu zuwa da niyyar damfara. Yanzu bana mun samu alhazai waɗanda subhanallah aka yi ta cutarsu, aka yi ta damfararsu. Kuma 'yan uwansu alhazai su suke damfararsu. Mutum ya je ya canjo daloli, ƙananan dala, saboda bana an babbawa alhazai dala ne za su je su kashe a can su canja.
Kawai sai mutum ya zo cuci alhajinsa, ya karɓi dala 100 ya bashi dala 10, ya karɓi dala 100 ya bashi dala 5. Wani mara tsoron Allah ma dala 500 ya karɓa, duka duka bai wuce dala 10 ya bawa wacce ya canja mata ba. An fi cutar mata da mutanen ƙauye Fulani wanda ba su san yaya kuɗi yake ba. Bayan wannan, yin bankwana da mutanen kirki da iyali da 'yan uwa da malamai da dangi, a yi bankwana a ce an tafi aikin hajji, watakila a dawo ko kuma ba za a dawo ba.
Alshek Dr. Abdullah Gadon Kaya, malamin addinin Musulunci a Najeriya, kan batun tafiya aikin hajji da abin da hukumomi suka haramta. Yanzu bari mu je ga rahoto da Sadiq Muhammad Fage ya haɗa mana kan wani batu mai muhimmanci ga alhazan Najeriya.
Hukumar Jin Daɗin Alhazan Najeriya, wadda ake kira da NAHCON a taƙaice, ta buƙaci alhazan Najeriya da ke ƙasar Saudiyya da kada su yi jinkirin ziyartar asibitoci na wucin gadi da ta buɗe a birnin Makka da zarar rashin lafiya ta same su. A cikin wata hira ta musamman da DW Hausa, shugaban hukumar ya ce sun samu sahalewar gwamnatin ƙasar Saudiyya da gudanar da cibiyoyin lafiya guda biyu a garin Makka na wani lokaci. Asibitocin biyu na unguwannin da ake saukar galibin alhazan Najeriya a birnin Makka. Dr. Abubakar Adamu Ismail, shugaban tawagar likitocin Najeriya na aikin hajjin bana, wanda shi aka miƙa wa takardar amincewa ta gudanar da asibitocin, ya shaidawa 'yan jarida cewa bayan asibitocin biyu da Saudiyya ta bayar da lasisinsu, hukumar NAHCON na jiran ƙarin lasisin amince mata na buɗe wasu asibitocin guda uku a cikin makon nan. Dr. Abubakar ya bayyana cewa da zarar an ba su takardar amincewa da cibiyoyin kiwon lafiyar na mahajjatan, za su samar da na'urar gane wuraren da cibiyoyin lafiyar suke ga alhazan Najeriya. Ya kuma ce waɗannan cibiyoyin jinya na mahajjatan Najeriya an samar da su kusa da masaukan mahajjatan don sauƙaƙa musu zuwa jinya idan buƙatar hakan ta taso. Hukumar NAHCON dai ta samar da ƙwararrun likitoci masu yawa a ƙasa mai tsarki don aikin hajjin bana, saboda haka tana neman haɗin kan mahajjata don samun nasarar sauke nauyin da ke kanta.
An gaishe ka Sadiq Fage da wannan rahoto. Yanzu sai jihar Borno, inda wani Alhaji da ya yi shekaru 10 da zuwa Saudiyya ya shaida mana abubuwa da idan da Allah ya kaddari yana cikin aikin hajjin bana zai mayar da hankali a kai.
A gaskiya ni abin da ya fi birge ni a wannan shekara da muka aikin hajji shine babban ziyara da muka je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ya fi birge ni irin wannan. Sannan na biyu, abin da kuma ya ƙara birge ni da kuma kowane duk duniya an haɗu baki ɗaya da farare da baƙaƙe da jajaye, ba wanda babu, kowa ya shagalta neman yardar Ubangijinsa. Wannan abu ya burge ni gaskiya, ba zan taɓa manta da naka duk lokacin da na tuna ma wannan abun nake shauƙinsa a koyaushe.
Waɗanne kurakurai ne za ka yi ƙoƙarin kauce ma idan da a ce a bana ka samu zuwa ƙasa mai tsarki, watan ƙasar Saudiya?
To gaskiya akan ɓangaren abin da ya shafi aikin haji kan da yake kullum mu almajirai ne, kuma kullum muna tare da malaman, yadda ake gudanar da aikin duk tare da su muke. To kaga wannan ba mu da wani haufi a ciki. Dama kuskure da muke magana, muna magana akan kuskure na sha'anin ibada, ko ka yi laifi ko ka zalunci wani ko ka faɗi ba abin da ba daidai ba, wannan su ne. Amma zancen aikin haji muna tare da malaman da suke aikin ma duk muna tare da su, kuma suka nuna mana ayi kaza, ayi kaza, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To saboda haka kaga sai mu muna kyauta zaton da insha Allah za muna kamanta abin da ya kamata mu kamanta, sauran abubuwa kuma sai mu nemi Ubangiji ya yafe mana abin da muka yi shi ba daidai.
Ma'ana ko da ka koma, a ce Allah ya ƙaddara koma a wannan shekaran kenan, kana ganin ba wasu kurakurai?
Gaskiya zancen kurakure, ai hukumar alhazai musamman tana bita a jiha, duk ana koyar da alhazai da mazan da matan, hatta dawafi ga komai ana nuna wa mutane. Kuma in an tafi kwamiti suna raba kansu kashi-kashi, kowane tawaga ana sa musu jagori wanda suna nuna musu ga abin da za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Tsohon mahajjaci ɗan asalin jihar Borno, Alhaji Shehu Muhammad Sirajo kenan. To da haka muka zo ga ƙarshen shirin Hajji Rukunin Islama na wannan lokaci. A madadin hukumar alhazan Najeriya NAHCON da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, da kuma dukkan abokan aiki a nan kamfanin sadarwa na Dutsen Kura Communications Limited da suka tallafa wurin ganin shirin yayi nasara.
Umar Ibrahim nake fatan za ku ci gaba da bibiyar DW Hausa don jin wani sabon shirin.